Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku gabatar da wani abu gaba ga Allah da manzonsa. Kar ku ce Allah bai ce ba, kar ku hukunta Allah bai hukunta ba, kar ku gabatar da wani ra'ayi ko fahimta gaba ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ay la tataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku sha gaban Allah, kar ku sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ku ci gashin kanku a wajen hukunci, ku ci gashin kanku a wajen ra'ayi, ku ci gashin kanku a wajen gudanar da rayuwarku. Allah ya ce kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya tabbata a cikin hadisi, yana daga cikin sababi na saukan waɗannan ayoyi na farkon suratul Hujurat, waɗansu jama'a cikin ƙabilar Banu Tamim, annahu kadima rakbun min Bani Tamimin ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata tawaga ce cikin ƙabilar Banu Tamim, mahaya suka zo akan ababen hawansu, raƙumansu, suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun samu annabi na tare da sahabbansa. Abin da ya kawo su shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Fakala Abubakar, sai Abubakar Siddiq ya ce ya Rasulallah, amiril Qa'qa ibn Ma'badin. Ya ce ya manzon Allah, ka naɗa musu Alƙaƙa ibn Ma'badin. Fakala Umar, Sayyidina Umar sai ya ce ya Rasulallah, amiril Aqra ibn Habis, ka naɗa musu Aqra ibn Habis. Annabi na zaune na jin su. Su dai waɗannan ƙabila, waɗannan jama'a sun zo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Sayyidina Abubakar sai ce ya manzon Allah, ga wadda ya fi kamata a naɗa. Sayyidina Umar sai ce ga wadda ya fi kamata a naɗa. Allah sai saukar da wannan aya. Allah ya ce me kai ku? Wa za a naɗa? Ga manzon Allah a zaune? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku dinga gabatar da wani jawabi gaba ga Allah da manzonsa. Jama'a mun ji? Allah shine mai hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai hukunci. Wato yana daga cikin abin da ya kamata 'yan uwa mu fahimta game da al'amarin addini. Kaga addinin musulunci addini ne da 100% 100% aka gina shi akan ka bi abin da aka tsara. Ka bi abin da aka tsara. Inda mutanenmu da su fahimci addini ta wannan fiska, wallahi da bidi'a ta bar kowane lungu da sako a cikin al'ummar musulmi. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kawai kabi, an tsara shi, an yi komai, an cika shi, bayi buƙatar ra'ayin kowa, bayi buƙatar tunanin kowa. Abinda ake so ka bi, abin da ake so ka bi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Yace ku bi, kar ku dinga kirkirowa kuna sawa a addini. Faqad kufitum, an wadatar da ku. Akwai wahayi, akwai alqur'ani, akwai sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin musulunci, ‘yan uwana masu albarka, ka fahimci kai abin da ake so ka bi, ka bi abin da aka gina musulunci a kai, bi ka bi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka akan shari'a da muka tsara daga wajenmu. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha. Allah ya ce annabi kabita, wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun, kar ka bibi son zuciya na waɗanda ba su da ilimi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin. Allah ya ce mun ɗora ka ne akan doron wata shari'a. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha, kabita. Akan haka aka gina musulunci. Idan mutum na da wayewa na addini kuma ya fahimci addini akan haka, wallahi babu dama a zo mishi da wani ƙirƙirarren abu a sa mishi a addini kuma ya karɓa. Addini bi ake yi, bi ake yi. Kuma bari in gaya muku wani abu. Kaga musulunci, ko annabawa da Allah ya aiko su, Allah bai ba su lasisin su ma su ƙirƙiri nasu su sa a addini ba. Yawwa. Shi annabi da zai zo da shari'ar, shi aka ma wahayin shari'ar, shi ne aka ma, shi ne manzon al'ummarsa, shi kansa ba shi da lasisin da zai ɗauko nashi na cin gashin kansa ya saka a addini ya ce wa mutane abu kaza ya dace kawai ku yi. Ba zai yiwu ba. Dole sai yana daga cikin abin da aka shar'anta. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء أت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah ya